Barka da warhaka 'yan mata.
Kaɗan yi haƙuri. Ba na iya samun sakewa ne magana akan titi.
Na ga alamun kina cike da kunya. Hakan kuma alamu ne na cikar tarbiyyar 'ya mace. Gaskiya ne, ra'ayina ya yi daidai da naki. Domin ni dama ba abin da na tsana a duniya irin in ga mace ta mai da kanta ballagaza ka kowane bala da baliya ta dinga tsayawa da shi akan titi.
To yanzu waye balan waye baliya?
Ni ne Bala, ke ce Baliya. Wasu masoya ne da suka yi soyayya ta gani ta faɗa waɗanda suka bar tarihi a ƙasar Hausa. To yanzu dai in tambaye ki, da fatan dai na samu karɓuwa ko?
Ka samu karɓuwa. Balan baliya.
A'a, kai. Yanzu kina nufin kice kina so na? Alhamdulillah, Allah na gode wa.
Amma kuma da gaske kana so na?
Tabbas ina son ki.
Ina son ka. Wallahi ina ƙaunar ka. Ka samu karɓuwa a zuciyata.
Lafiya lau. Zahra, tun ɗazu nake tsammanin fitowarki za mu yi wata muhimmiyar magana. Har ina shirin tashi ma in shiga kuma sai saboda na ga lokacin fitowar kin saba lokacin da kika saba fitowa.
Wallahi umma ban samu isasshen bacci ba ne. Shi ta ga na saba lokacin. Wani mafarki ne jiya umma ya ɗaure min kai.
To,
Shi yasa na kasa samun.
kin ga ki daina damuwa da sharrin mafarki mafarki kuma ki dinga yawaita addu'a kafin ki kwanta bacci.
Insha Allah umma zan kiyaye.
Dama abin da ya sa na ce ki zo mu zauna mu tattauna akan maganar kawo kuɗin aurenki da iyayen Salim za su yi. Kin san halin mahaifinki idan aka zo akan irin wannan magana.
Ni fa wallahi umma san samu kawai ki ce abba a sa lokaci mai tsawo a wannan bikin. Saboda ni ma na samu na shirya duk abubuwan da zan shirya a tsanake.
Haba, in ki yarinya ce ni ma yarinya ce. Ai bai kamata a ce in gaya mahaifinki cewar a sa lokaci mai tsawo ba. Ni ma ai zan so a ce na ganki a ɗakin mijinki ko?
Ba haka ba ne umma. Akwai wasu muhimmin abubuwa da nake so in shirya kafin lokacin. Don Allah umma ki taimaka ki roƙi abba ya ja lokacin nan da tsawo.
Dama wannan tunanin shine ya hana kiki shirye-shirye akan magana aure? Ba abin da kika siya baki siya baki komai ba. To bari in gaya miki. Gara tun daga yanzu ki tashi tsaye duk abin da ya kamata ki yi. Ko yau aka ce an ka kuɗin aurenki, aka ce nan da rana ita yau aure, to babu abin da zai hana, ba makawa. Kuma bari in gaya miki, na daina saurara miki. In za ki tashi ki duk shirye-shirye ya kamata ki yi, ki yi saboda ba zan ƙara ɗaga miki ƙafa ba na gaya miki.
Bawan Allah, na yi mamakin sake ganin ka a gidanmu. Bayan tsawon lokacin da na ɗauka ina ƙoƙarin ƙara Allah ya ƙara haɗa ni da kai in sake ganin ka a idona.
Gaskiya ne Malama Zara. Hakika yadda zuciyarki ta kasance ni ma haka tawa ta kasance a kodayaushe. Hakan kuma ya faru ne sakamakon wata doguwar tafiya da ni. Amma yanzu ai gashi Allah ya dawo da ni.
Tun farkon haɗuwata da kai sai na ji bani da wani buri ko fata da ya wuce in mallake ka. Ina nufin na same ka a matsayin mijina.
Ni ma wannan shine muradina. Shi yasa zuciyata take yawan tafarfasa duk lokacin da kika nisance ni.
Ko da yake haɗuwata da kai ta farko baka sanar da ni sunanka ba, amma ina ji a rayuwa ba zan taɓa iya rayuwa babu kai ba.
Zan sanar da ke sunana Zara. Amma ina so ki bani maganin raɗaɗin da zuciyata take yi idan kika yi nisa da ni.
Ba sunanka kaɗai ba. Ina so in sani ta yaya aka yi muka rabu da kai haɗuwata da kai ta farko, dan na kasa tunawa.
Kada ki damu, za ki san komai a kaina. Amma abin da nake so ki je ki ɗauko min hotonki mai kyau wanda kika san ya fi kowanne kyau.
Domin zuciyata ta daina shiga garari yayin da kika nisanci ni. Saboda ni kaɗai na san halin da nake shiga idan ba kya kusa da ni.
To shikenan, ba matsala, zan je in ɗauko maka tunda na ga kana tsananin muradin haka.
Yawwa, to kin ga yanzu komai.
Umma, ya tafi ko yana nan?
Wa ke cigiya? Ya tafi ko yana nan? Waye shi?
Dan Allah Umma ki bani na ɗauki hoton da na kai masa kar ya fashi, dan Allah Umma ki bani.
Na fa gaji da wannan iya shegen naki a cikin gidan nan. Zan yi maganin ki. Ga mutane can a falo suna zaman jiran ki, yan kayan abin ka kayan sa rana. Kina nan kina faman shiririta. Ki tashi maza ki gyara jikinki ki shirya, dan ni ba zan ma shirya ba sai na ga kin shirya tukuna sannan zan shirya. Oh. Na san abin da yake damun ki. Ba kya so ko? To kuma saura kwanaki kalilan a gidan nan, ki bar gidan nan.
Na ce Hajiya, to ko za a rabu da ita ne? Tunda ta ƙi fitowa.
A'a haba, ya za a ce kun zo ku ganta ba? Allah kwanan nan wani bacci ta tsirar wa kanta. Bari in kira ta a waya dai mu ji. Wai ba za ki fito ba ne, suna faman jiran ki. Dan Allah ki zo ku gaisa, tafiya za su yi. Ku yi haƙuri, tana zuwa.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ni zan koma, mu gaida gida.
To gida zai ci.
Mhm, gida zai je.
Hajiya, za mu koma.
To shi kenan. Ku gaida gida, mun gode.
Gaskiya Umma, ba za mu yadda ba. Wannan yarinya ta shigo cikin zuri'armu ba. Shi asali ta fishi ko kyau ko dukiya da za ta yi mana wulaƙanci.
Ba komi, ku ba abin a hankali. Ni zan ga Salim ɗin. Zan yi magana shi don Salim ba zai ɓoye min komi ba. Kuma zan jiya suke da yarinya. Saboda haka ku bari ya shigo in bincike shi tukun.
Gaskiya Umma, ni a wajena bana buƙatar bincike saboda ga abin da ta yi mana ba.
Bai yiwuwa a ce ai abu babu bincike. Ni Salim ba zai ɓoye min komi ba. Saboda na san halin Salim da zuciya. Ba zai taɓa kai kan shi ba inda zai wulaƙanta ba ko kuma inda za a yi mai wulaƙanci ba. Saboda ku bari Salim ya zo in bincike shi. Abin da kenan sai mu yi magana.
Gaskiya Umma, ba ma buƙatar bincike. Saboda abin da ta yi muna. Saboda wannan abun ya nuna yarinyar ba ta son Salim. Kawai shi ne dai yake cusa kansa. Kuma dama kin sani maza sun gaji irin wannan abun. Su dinga tusa kansu inda ba nan ake son su ba. Gaskiya Umma, ba za mu yarda da wannan ba.
Umma, idan fa idon mutum ya rufe akan abin da yake so, ba abin da fa ba zai iya yi ba a kai.
Na san yanzu dukkan kuran ku ɓace yake. Saboda haka ku yi haƙuri ku bani dai in bincika. Ni dai na ce muku ku bari in nemi Salim in zanna da shi in bincika tukun in gane yadda abin nan yake. Kamun mu yanke hukunci. Ku yi haƙuri da Allah. Kun ji?
Umma, mu ba ma goyon bayan auren yarinyar nan da Salim.
Amma magana da muke inki ba zan shiga kicin, me zan ɗora?
Duk yadda zaki daura ki je ki daura, kar ki kuma sana a cikin shirginki.
Don Allah Umma ki haƙuri. Ba zan iya miki bayanin dalilin da yasa ne haka ba a yanzu. Saboda ko da na miki bayani ba zai zama mai amfani ba. Amma don Allah Umma ki haƙuri, kar ki fushi da ni.
Ni a iya sani na a cikin dangi na kaf babu mai mugun hali, balle in ce a wajen shi koyi cin mutunci da wulaƙanta mutane. Ban sani ba kuma ko wajen dangin ubanki kika ɗauko wannan mugun baƙin halin. A gaskiya baki taɓa ɓata min rai irin yau ba. Kuma wannan abin da kike yi na san ba halinki ba ne. Amma ina so ki gaya min wai me yake faruwa ne Zara? Ki gaya min, ni mahaifiyarki ce, ki gaya min me yake damun ki, me yake faruwa?
Ko da na miki bayani Umma abin da yasa ne haka a yanzu ba za ki fahimce ni ba. Amma akwai lokacin da zan miki bayani wanda za ki fahimta insha Allah. Ki haƙuri ki bari lokacin yayi.
Allah ya kai mu lokacin da zaki sanar da ni.
To ki ɗan yi murmushi.
To, wato Zara, abin da isa na kira ki wata muhimmiyar magana ce nake so mu yi da ke. Alhamdulillah, ita rayuwa da ka ganta musamman abu na sha'anin aure abu ne wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake kaddarawa bawansa. Shi aure da ka gani abu ne da ya kamata ka tsaya ka duba ka zaɓa wa mutum abokin zama na gari. Wala Allah namiji ne ko ita mace ce. To, kuma duk wata martaba da girma na ƴa mace bai wuce a ce ɗakin mijinta ba, ko ba haka ba? To ne miki fatan alheri, kuma ina fatan wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe wanda in an yi har abada muna fatan har sai mutuwa. Saboda haka ki tsaya ki nutsu ki ji abu. Ba wani abu ne sabo a gurin ki ba, kin sani. Sati 2 kawai ya rage miki in aura miki mutumin da kika zaɓa a matsayin abokin zamanki. Ina fatan kuma wannan abun zai zama na farko ya zama na ƙarshe. Da ƙarshe nake miki fatan Allah Ubangiji ya sanya alheri ya sanya albarka a cikin wannan abu.
Amin.
Wannan shi ne kawai.
Da wanne irin yanayi za ki fassara kanki a cikin irin wannan farin cikin da kika tsinta kanki wanda muka hau turban zama har abada da ni da ke a matsayin mata da miji? Lafiya kuwa Zara? Lafiya kuwa Zara?
Amarsu ta ango. Yau dai gani gaki. Duk wani hijabi da Allah ya sa mana da katanga yau an rusa ta. Shi ya sa muke cewa amarya ba kya laifi ko da kin kashe ɗan masu gida.
Wannan magana ta haka yake. Ango sha buɗa. Ta ya sai amarya ta yi laifi? Bayan an san kuda ta kashe ɗan masu gida za ta haifi wasu ‘ya'yan ba ma ɗaya ba.
Allah ko? Kalmomin bakinki suna burge ni. Hakika ke gwana ce wajen sarrafa harshe da kuma fitar da kalamai masu sanyaya zuciya.
Kai ne ka koya min duk wasu harfa da kake ji daga bakina. Shi yasa nake alfahari da kai. Nagartaccen angona, abin alfahari na.
Ni dai ba abin da zan ce da ke sai godiya. Yanzu ki tashi mu je mu yi alwala mu yi sallah. Mu raka'a biyu kamar yadda aka saba. Mu godiya ga Allah mu kuma roƙe shi ya ba mu zuri'a ɗaya ba ta gari ya ba mu ‘ya'ya kamilai. Domin ni roƙon da zan wa Allah da haihuwa ki haifi ‘yan tara.
Je ka kayo haddata wa angona, na baka warkeji.
Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki kamar kin kashe mai ɗan masu gari.
Hajiya, shiru ɗin nan da kika ga na yi, wa'insu abubuwa nake tuna waɗanda suka yi kama da abin da aka sanar da ki. Waɗanda nake gani a tattare da Zara. Irin abin da ta nuna anti Salma, ni ma shi ta yi min.
Shin dama yanzu babu wata dama babu kyakkyawar fahimtar juna tsakanin ku da ita ne?
Ko ɗaya Umma, muna da kyakkyawar alaƙa tsakanina da Zara. Saboda kusan ita ce ma ta ce min in tura iyayena gidansu.
To idan haka ne, me ke faruwa? Ko ka yi mata wani laifi dai ne?
Wallahi Umma, ban sani ba. Ni ban taɓa yi mata wani laifi ba. Amma ko da a ce na yi mata wani laifi, ya kamata a ce Zara ta sanar da ni.
Duk da haka ruwa baya tsami banza. Kada daga baya a zo ana da na sani. Wanda abi abin a hankali a bincika tukun.
To, Alhaji, dama akwai magana da nake so in maka, amma zuciyata tana ta kai kawo akan yadda zaka aminta da magana.
To banda abinki, wace irin magana ce wannan? Kuma amma ki sani fa, ita magana tana da lokacinta. Ba sai mutum ya shirya zai fita sha'aninsa ba a datse shi da wata magana. Ki gane wannan.
Wallahi dama ina da tunanin da za a in gaya maka ne, sai yanzu na yanke shawara na ce kawai bari in ta maka magana.
Ina jin ki, me ya faru?
To, Alhaji, Zara'u ce dai nake ganin kamar mutanen ɓoye sun shiga jikinta.
Mutanen ɓoye kuma? Wannan wace irin magana? Da Allah ki dakata, wace irin magana kike? Ya yarinya tana harkokinta, tana sha'aninta kamar yadda kowa ya saba take abinta, kuma sannan za a ce wai tana da ni mutanen ɓoye? Da Allah ki bar wannan magana, kar ki ƙara yin ta.
Alhaji, da gaske nake fa, sun fara tasiri akan sarrafa gangan jikinta.
Da Allah wannan camfin naku, da Allah ku daina camfa abin da ba shi ne ba. Kawai ki dai canja wata magana ba dai wannan ba. Kar ki ƙara min ita, da Allah. Ki sake tunani.
Dama na san ba za ka yadda ba, amma nan gaba za ka yadda.
Ha, ni dai na fita.
Wai me yasa na ga baki farin ciki da kusantowar bikinki?
Me yasa kika ce haka, Maryam?
Ai saboda na ga baki abin da ya kamata. Saboda duk da na san ƙaunar da ke tsakaninki da Salim.
Hakika kin fahimci halin da nake ciki, Maryam. Ko kaɗan bana farin ciki da wannan ranar da aka ware a matsayin ranar bikina da Salim.
Ke ku saboda me, Zara?
A da bani da wani buri da ya wuce na ganna a ɗakin Salim. Amma a yanzu wannan ya zamo tarihi. Ko wanda zuciyata ta kama da san shi, wanda a yanzu na fi son shi fiye da komai a duniya.
Shi kuma Salim ɗin fa, menene matsayin shi a wurinki?
Ban san bana son Salim da soyayya ba, sai da na da wanda nake gaya miki. Kafin nan na san menene so daga gare shi.
To shi wannan wane ne? Kuma a ina yake?
Wannan ita ce ansa da na kasa bawa kaina. Ban san shi ba, ban san wane ne shi ba. Ballantana in san inda zan gan shi. Ni dai kawai abin da na sani shine ina son sa, ina kuma ƙaunarsa fiye da yadda nake ƙaunar rayuwata.
Akwai ruɗu a cikin wannan kalaman naki. Ki fahimtar da ni yadda zan gane.
Duk bayanan da zan miki bai zama lallai ki fahimta ba a yanzu. Amma a sannu za ki fahimta, lokaci zai tabbatar miki da abin da nake son ki fahimta.
To Allah ya kai mu lokacin. To shikenan, bari in tafi.
To shikenan, ki gaida gida.
Na gode sosai.
Zan fa zo, ki jira ni.
To shikenan.
Kada zo kuma kin fita.
Ƙara so mana masoyiyata. Ya ki to mana.
San da zuwa.
Yauwa masoyiyata, ya al'amuran yau da kullum?
Bawan Allah.
Sunan nawa ba za ki faɗa ba?
Al'amuranka suna ɗaure min kai. Don Allah ina so ka sanar da ni menene gaskiyar al'amari game da kai.
To shikenan, kar ki damu. Ki ƙoƙari ki rufe idonki, za ki san ko ni waye yanzu ba tare ɓata.
Sanar da ni abin da yake damun ki Zahara. Ne miki alƙawarin ko menene zan miki maganin sa.
Umma, wani mutum ne yake damun rayuwata. Wallahi ban san shi ba Umma, amma zuwan min yake lokaci zuwa lokaci.
Za ki iya gana, za ki iya kwatanta min kamanninsa?
Kada ki damu Zara. Yanzu haka ina kusa da ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillah.
Salim, na san baka san ko ni waye ba ko?
Eh, gaskiya ban san ka ba. Kuma ko da a ce na san ka, to na manta.
Zan so a ce ka sani, saboda akwai wasu muhimman al'amura da in ka bani dama zan sanar da kai. Haka ne. Don haka ni ma'aikaci ne a wani hotel. Kuma na samu labarin cewar kai za ka auri wata yarinya mai suna Zara. Don haka na zo in gaya maka illolin da suke tare da ita.
Kamar ya, menene haɗinka da Zara?
A kowace rana ana zuwa hotel ɗin da nake aiki da Zara ana holewa da ita.
Ƙarya ne! Ba zan ɗauki wannan maganar taka ba.
Dama na sani ba za ka yadda ba, domin yadda ka kamu da masifar santa. Amma idan za ka biyo ni, ka zo mu je ka ga zahirin abin da yake faruwa da idonka.
Mu je, mu je in gani. Mu je.
Alhaji, ya zama dole ka bani damar in je in nemo wa Zahra magani akan bala'in da yake damun rayuwarta.
Haba Hajiya, ya da hankalinki ki riƙa nemo yadda kika haifa a cikin cikinki bala'i, ya kike zancen bala'i?
Dole ka ce haka tunda ba kai ne kaga abin da idanuwa na suka gane min ba.
To me kika gani?
Yau Allah ya nuna min hatsabibin aljannin da yake damun Zahra.
Haba Hajiya dan Allah. Kakki mai da kanki wata karamar yarinya ce bata san abin take ba. Aljani ne bai da hankali zai fito ki gan shi da idanki.
To ni dai komai zaka ce ya zama dole in je in nema mata magani. Saboda in tana nan kwance a ɗaki bata san ma inda kanta yake ba.
Wani irin hali take ciki? Me yasa kike wani irin zance ne?
To mu je mana ka gani.
Mu je in gani. Wani irin zance ne wannan? Aljani, aljani, wani irin aljani?
Duk da ina da tabbacin Zara ba za ta taɓa shigar da kanta wannan mummunar rayuwa ba. Amma hakan ba zai hana ni na yi bincike a kanta ba. Tabbas, ya zama dole a kaina na yi zazzafan bincike akan yadda Zara ke gudanar da rayuwa.
Gashi nan shine Alhaji, gashi nan.
Kai ne wa?
Ni ne wanda ta daɗe tana baka labari, ko ka manta ni ne?
To me ka a wannan lokacin?
Ni ne mijin 'yarka wanda ya aure ta shekara 1 da ya wuce. Ina mai gargaɗin ka, kar ka sake ka aurar da ita, domin ni kaɗai ne mijinta, kuma kun sani ba a aure akan aure. Don haka ka tabbatar in ka aurar da ita, sai dai a ɗaugawarta, domin ni ne mijinta, kuma ka sani ba a aure akan aure.
Zara! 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 Haba Zara! Ba kya ji ne ina ta ƙwalla miki kira, ina ke son ki je ne?
Me kake a nan gurin?
Ke dai zan tambaya, ke da kike mace, ke me kike a nan? Ya gurin da ba yawancin mutane a gurin zaki zo gurin kina yawo? Baki san gurin nan ana cutar da jama'a ba? To mu tafi dan Allah, zo mu bar gurin nan.
Ni kaina ban san me nake.
Taho mu tafi mana Zara, me yake faruwa? Zo mu je. Nan gurin ba guri ba ne da za ki tsaya. Yo sauri, to mu tafi.
To, gashi nan dai har yanzu bacci take yi. Yanzu Alhaji haka za a barta ba za a yi wani abu akan wannan matsalar ba.
Ba abin da za mu iya.
Ni wannan lamari ma yana bani mamaki. Ko a labarin almara ban taɓa ganin irin wannan ba.
Je ki samu mun ruwa a firij.
Me kuma za a yi da ruwan?
Akwai abin da zan yi da shi, amma na fi gamsuwa da tsarkinsa ne. A haba. A gaba ɗaya idan muka haɗa gaba ɗaya sai mu raba su. Kar ka damu. A kuɗin suna nan. Zan tura account, ba matsala. Eh, kar ka ji komai.
Tun yaushe kake nan wajen?
A ni tun ɗazu na shigo, so nake ma in shigo kuma na tsaya na
Baka shiga ciki ba?
shiga ba. Menene? Hello? Eh, ina jin ka.
Sakare mara wayo. Bari in ɗauki ‘yar taki in tafi da ita inda ba za ku taɓa ganin ta ba. Ta so mu tafi Zara, kada wani ya cuce ki. Taho mu tafi Zara, dan Allah. Ki yi sauri. Ta so mu tafi, kar a cutar da ki. Yawa Zara, taho. Taho. Taho Zara. Ta so mana. Ta so mu je. Yawa Zara, taho. Yawa, taho. Taho.
Zara, ina za ki?
Kada wani abu ya fitar da ni.
Wa za ki bi?
Shi din mana Umma, dan Allah shi mana bishi, kada wani abu ya fitar da ni. Umma ki bani.
Taho, ba inda za ki zo.
A Sadiya, yanzu na gamsu da irin matsalolin da ke faɗa wannan yarinya tana da shi, saboda haka ci gaba da kula da ita don kan wani abu ya sake faruwa da ita.
Masha Allah, tunda ka fahimci abin da nake ƙoƙarin fahimtar da kai tun kafin al'amarin ya gagare mu. To yanzu mecece mafita?
Mafita insha Allah za a same ta. Zan yi biya bakin ƙoƙari na ga an samu mata magani insha Allah.
To, ka san dai ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba in ba gani na Zara'u ta samu lafiya ba.
Kar ki damu, ke dai ki ci gaba da kula da ita, in Allah yadda za a samu mafita, in Allah yadda za ta warke.
Allah ya ba ta lafiya.
Amin saboda annabi. Sai na dawo.
To, a da lafiya.
Hajiya, sannu fa, kin fito?
Yauwa sannu. Eh, ina za ka ne?
Zan ɗan fita ne, amma zan dawo yanzu ba da jimawa.
Na lura kwanan nan biyu duk ka canza. Ban san abin da yake damunka ba. Me yake damunka?
Hakika Hajiya, ina cikin damuwa sosai. Saboda gaskiya zuciyata ta fara faɗa min wani abu wanda ba na son in yarda da shi. Na fara zargin Zara karuwanci ta sa a gaba.
Kai, me kake hidi? Kana cikin hankalinka kuwa? Haba Salim.
Ƙwarai kuwa Hajiya. Na fahimci cewar rayuwar Zara ta riga ta lalace ni. Domin jiya da idanuna na ganta da wani wanda na tabbatar da cewa ba mutumin kirki ba ne.
Rihiman baki, dakata, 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 rihiman baki. Kada ka saki ka gaya min abin da zai ja in furta wani abu a gare ka.
Hajiya, jiya da rana ina zaune sai wani mutum ya zo ya same ni. Ya sanar da ni wa'insu abubuwa game da Zara. Amma ba na son in yadda, kuma ba wai yadda na yi ba. Saboda kawai in tabbatar da tseguminsa sai na je inda ya faɗa min.
Dama haka nake so. Yanzu ne zan tabbatarwa da idanunka abin da suke so su gani. Don hakan zai sa ka tabbatar Zara mutuniyar banza ce. Wannan zai ja ka fasa aurenta. To ka gani ko? Ka ga Zarar da nake gaya ma ko kana mun musu. To wanda ya fi kama bai isa mai ƙarya ba.
Zara dama nan take zuwa?
Ga ta dai nan take zuwa ta zo ta dinga aikata. Nan take zuwa a rana sai ta zo su uku su biyu da mazaje daban-daban. Yanzu wannan zaka so ta zama uwar 'ya'yanka? Tunda ka sani manzala ya ce ka nema wa 'ya'yanka uwa ta gari. Ka je ka same ta mana ta tabbatar ka ganta. Ka tsaya kana wani sanyin jiki, je ka.
Wannan fa.
Ka je mana, a samarinta ne masu zuwa suna shargallansu.
Zara!
Na ji, amma ban yadda ba. Saboda kada ka saki ka jawo abin da za ka yi wa ɗiyan mutane sharri. Idan ma wani abin da yake damun ka cikin zuciyarka, can kai ka sani, saboda inda ba ka so, da babu dalilin da zai sa ka sanya mu cikin magana. Sai yanzu bayan mun riga mun shiga cikin maganarka, sannan ka riƙa janyo wasu abubuwa na wanda za ka yi wa ɗiyan mutane sharri, to baka isa ba.
Umma, ni na san abin da yake damuna. Ina cikin damuwa sosai. Kuma ni na san abin da na gani. Umma, kuma ke ma na san ba za ki taɓa yadda na zaɓa wa 'ya'yana da zan haifa uwa fasika ba.
Ba za ka riyan baki ba, Salim. Wallahi duk kalmar ta hito bakina zan gaya maka. Bace man da gani.